Alaƙa, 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 alaƙa. Muna da alaƙa kyakkyawa da abokina, muna rufe sirrin juna ni da aminina. Bacci baya raba mu, tare muke koyaushe dare rana. Rayuwar mu muke don gina kanmu mu kaucewa barna. Alaƙa ba a yin ta babu fahimtar juna. Alaƙa ana yi ne in har da fahimtar juna. Alaƙa ana ginawa ne a cikin amana. Alaƙa gyara ake a ciki baya da ɓarna. Alaƙar gaskiya san juna. Ɓoye wa juna sirri ko don wata rana. Ko ba a shiri in dai da akwai amana. Za a dinga tuno alkhairan juna. Miyi alaƙa ta gaske da gaskiya. Kar mu biye wa so so na zuciya. Miyi alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa. Muna da alaƙa kyakkyawa da abokina. Muna rufe sirrin juna ni da aminina. Bacci baya raba mu, tare muke koyaushe dare rana. Rayuwar mu muke don gina kanmu mu kaucewa barna. Alaƙa ba a yin ta babu fahimtar juna. Alaƙa ana yi ne in har da fahimtar juna. Alaƙa ana ginawa ne a cikin amana. Alaƙa gyara ake a ciki baya da ɓarna. Alaƙar gaskiya san juna. Ɓoye wa juna sirri ko don wata rana. Ko ba a shiri in dai da akwai amana. Za a dinga tuno alkhairan juna. Miyi alaƙa ta gaske da gaskiya. Kar mu biye wa so so na zuciya. Miyi alaƙa.
Waye?
Roja ne.
Shigo.
Mutuniyar bacci ta yi. Ga abin naka.
Nonis ba ma buƙatar shi. Abin da muke so ya kasance ya riga ya kasance.
Kamar ya?
Ta mutu.
Kashe ta kai?
A haka ni ma ina shigowa na zo da ita a haka.
Yanzu ya zami?
Yanda zami yanzu, mu tattara mu bar hotel ɗin nan, saboda Isham yana hanya, na tura mai lambar ɗakin, kaga da ya shigo sai taka sahun barawo. Ya kaga shirin?
Kai Kamalu.
Ha, gida.
Menene?
A ba komai, ba komai.
To mu je mana.
Anti, ki bari, ƙarya na miki wallahi da na ce miki na bar aiki.
Ƙarya kuma, Hafsa?
Ina zaune a gidan nan kawai sai na ji sallama. Bismillah Alhaji, ga guri ka zauna.
Ba zan zauna ba. Zan faɗa miki abin da ya kawo ni kawai na wuce.
To Allah ya sa dai lafiya.
Ba lafiya ba. So nake ki fita harkar matata. Ki daina zigata. Domin na lura cewa ke ce kike zigata akan wasu abubuwa da yawa da take yi.
Alhaji, wani abun kuma aka ce na yi?
Hajiya ta bawa ta faɗa min komai akan haɗuwar ku ta supermarket.
Haba Hajiya, ai wannan
Ɗan rufe mun baki. Ko uwar ɗakin ki bata sake ba balle.
Idan kika sake kika sake kiran mijina da sunan mijin ta ce.
Ka yi haƙuri Alhaji, amma ka san ban isan saka Hajiya ba, ban isan hana ta ba.
Naji. Abin da nake zo yanzu shine nawa za a biya ki ki daina aikin da kike mata, sannan ki fita a rayuwarta gaba ɗaya.
Shi ne kika karɓi kuɗin kenan?
Anti, ina na isa na karɓi kuɗin shi? Haƙuri na bashi, na ce mishi na bar aikin. Na je na sanar da yayana, ya bani jari na fara kasuwanci.
Amma gwara da baki karɓi kuɗin nan ba. Don bakin su ɗaya da Hajiya ta bawa, an yi haka ne domin a ci min mutunci.
Ki rufa min asiri anti, kar ya ce na haɗa ku.
Au, shi ya je ya haɗa ni da yayana?
Anti, da kin bi umarnin yayanki, da an zauna lafiya.
Ai ba zai yiwu ba. Ai a wannan lokacin idan har na bi umarnin yayana, na je na ba wa baban Zaidu haƙuri, to maganan Siyama da Zaidu aurensu zai dawo. Za a fara magana, ni kuma shine abin da ba na so.
To anti, ba kya tunanin zumuncin ku zai iya lalacewa?
Lokaci dai, ke dai Hafsa ki bari kawai.
Amma fa oga Taska mun tsallake rijiya da baya.
Kai, sosai fa.
Hello?
Hello Isham.
Ciskaya aka yi ne?
Ina nan dai ina ta jiran ka.
Ya insha Allah ina hanya.
To shikenan. Na tura ma lambar ɗakin, ka gani?
A babu damuwa. Yanzun nan zaka gani.
To shikenan.
Dalla mai sauri mu je ofis na ajiye ku. Akwai abin da zan ɗauka a ofis, sannan ina sauri zan tafi unguwa ne.
To mai gida.
Yawa.
Oga Taska.
Roja, roja.
Kai, kallaga, Hibba ce take kiran wayar yarinyar.
Ka ɗaga ka ji, ya ce ma.
Hello?
Malam Haladu kenan. Ka gama farautar tawa ka haƙura?
Damisa ne ni Hibba, wanda ba na gajiya da farauta abin farauta. Wallahi haɗuwarmu da ke ba za ta miki daɗi ba.
A karo na biyu kenan, dan a karo na farko na maka 10-0. Wai tsaya ma, me waya Amina take yi a hannunka? Ya na ji ka yi shiru ko dai basirar taka ta ƙure ne?
Ita Amina ai ba jaka bace irin ki. Yanzu haka muna tare da ita. Kuma ita ce za ta taimaka mana ta sanar da mu inda kike.
Haba Haladu, ai sai dai ka yi wasa da hankalin wanda bai san ka ba. Kifi na ganin ka bai jar koma ba. Ka kasa kunne da kyau ka ji labarin da zan baka.
A daidai lokacin da kuke shigowa ta reception, ni kuma a daidai lokacin na tunkaro. Zan je wurin Amina. Kawai sai na hango ku. A ƙoƙarina na kiran wayar Amina ne. Ina kiran wayar Amina sai na ganta a hannunka. Sai na sauri na laɓe.
Kaga, Hibba ce take kiran wayar yarinyar nan. Bari in ɗauka, ka san ita ce last target ɗinmu.
A'a, kar ka ɗaga. Mun bar gurin nan tukunna.
Allah? To bari sa ta sai.
Ina kallon ku har kuka fice ba ku ganni ba.
Abin da na kasa ganewa shine, wai me wayar Amina take yi a hannunka? Shin ƙwacewa kuka yi ko kuma wani abun kuka yi mata?
Kin ga Hibba, mu ba rigima muke nema da ke ba. Ki ba mu abin da yake hannunki kawai, shikenan mu rabu da ke.
Idan kuma ban bayar ba fa?
Duk abin da ya biyo baya ke kika jawo kanki. Saboda wallahi masu kayan nan sun fi ki hauka da cin kai.
Wallahi ni haka ma bani dariya. Wai cin kai da hauka. To ai dama ni ba mahaukaciya bace ba. Inda ni mahaukaciya ce ba zan yi beating brain ɗinka ba.
Ka san me za mu yi?
A'a, sai ka faɗa.
Ka kashe wayan nan. In ba haka ba ta samu a rigima.
Kamar ya?
Ka san za a iya tracing ƙarshen wayanmu da ita, wato GPS tracking. Yes, GPS tracking.
Hajjaju kenan. Na ga kamar babu alamun damuwa a tattare da ke.
Hafsa kenan. Me zai dame ni? Ai inda sabo na saba.
Ko don siyama da shakuwar da kuka yi?
A da kenan kika sani Hafsa. Ai dangin mahaifinta sun hure mata kunne ko damuwa ba ta yi da ni ba yanzu.
Ba haka ba ne. Wataƙila tana tunanin idan aurenta ya tashi.
Ai shikenan ga ta ga mahaifin nata. Ni dai burina ya cika tunda na tarwatsa aurenta da Zaidu.
Haka ne anti. Dama an ce buƙatar majaji sallah.
Ke dai ki zuba ido ki ga yadda wasan zai ƙarshe. An ta Hauwa kike ji sai ka ce baki san ni ba.
Hajiya ikon Allah.
Kai. Wato ita wannan rayuwar in dai kana raye ba abin da ba za ka gani ba. Wannan abin na Habiba yana ɗaure min kai.
Kai.
Wai yanzu tsakanina da Habiba sai ka ce ba 'yan uwa ba. Tana mun ɓoye-ɓoye.
Manta kake da ɗan adam ko? Ai ɗan adam ɗin kenan. In ba ta yi haka ba a ce ɗan adam.
To yanzu in banda ma shirme irin na Habiba, menene ma ki tsaya kina min wani ɓoye-ɓoye dan yaro ya sai miki gida? In kin gaya min yaro ya sai gida, zan je in ƙwace ne? Ko zan je in buɗe babbar riga ta ne in rufe gidan?
Kai dai abin da nake so da kai kawai babu kara ne. Inda da kara da mutuntawa, kamata a yi ta kira ka ta zaunar da kai ma ta yi maka bayanin duk abin da yake faruwa.
Ta gaya min? Ai ba za ta gaya mana ba. Wato Habiba har yanzu bata gama sanin kawo Bala ba. Eh, bata gama sanin Balarabe ba. Ni Balarabe wallahi dukkan abu idan ya gindaya ta gabana, matuƙar ba a gaya min ba kuma yana da haƙƙi a kai, Alƙur'an ba zan bari ba. Kin ga wannan abun? Sai fa na ɗau mataki. Allah kuwa.
Ni fa na san ka. Me kake nufi, me za a yi, me zai faru?
Ki dai ki zara idanu kawai.
Barka da warhaka.
Barka da ɗan saurayi.
Bako ne ni. Na zo na ga Alhaji Sale Alfindiki.
Kai kuma daga ina?
Wani matsala ne da ni kuma an ce mun shi kaɗai ne zai iya maganin matsalata.
Kaga, in baka shawara, ka yi haƙuri domin ba za ka yi ganin Alhaji ba domin ba ma ya zuwa nan kamfanin. Kaga mallam ɗan daga gefe, kar ka zo ka jawo matsala ga Oga Isham. Oga Isham, a da lafiya.
Ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato.
Dan Allah babu wani taimako da za ka iya mun?
Kaga, ba wani taimako da zan iya ma, ka fita waje ko in sa a fitar da kai yanzu yanzu.
Dan Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aka ce kina son gani na.
Oh yes, dama it's regarding new staffs and workers ɗin da muka yi recruiting.
Ban gane ba. Sababbin ma'aikata? Aka ɗauka ban sani ba, ba a sanar da ni ba.
Ba amma dama tuntuni na gaya maka you should always be ready. There's going to be a lot of changes a wannan ma'aikatar ko?
Anisa, na kasa fahimtar ki. Yanzu abin da kika aikata kina ganin daidai ne?
To, sanin hakan shi yasa har na yi taking wannan step ɗin.
To, Anisa, ko zan iya sanin wani ma'auni kika yi amfani da shi wajen duba cancantar su kafin ki ɗauke su aiki?
Working experience? Kai fa kace ana buƙatar gogaggu masu ƙwarewa gurin aiki irin namu. Kuma besides, daga Alfindiki and Sons suka dawo nan da aiki. To kaga they are eligible ko?
Haba mai ɗakina, fushin me haka?
Ka duba time ka gani, sai yanzu za ka zo.
To, wani jinkirin ai alkhairi ne.
Ta ya za a yi jinkiri zai zama alkhairi?
Kasancewa yau ranar zagayowar haihuwarki ya sa na je domin yi miki tanadi na musamman.
Mene wannan?
Buɗe ki gani mana, gani ya kori ji ai.
Wow.
Wannan ai gold ne.
Haka ya kamata a ce magidanta suna yi wa iyalinsu a hidima irin wannan domin ya zamto kadara gare su da kuma tukuici ga irin kyautatawar da suke yi ta yau da kullum a cikin gidajensu.
In haka samu gold haka mai kyau, kai ba tafiya kai ƙasar waje kwanan nan ba?
A Hafsat Jewel Integrated Limited da ke nan garin Abuja a Wuse Market.
Ku garzaya shagunanmu da ke GSA A1/A2, GSA A8/A9, GSA B1/B2, GSA A7 da kuma Block 5 Shop 55 Wuse Market da ke garin Abuja. Za ku iya samun gwalagwalai 18 karat, 21 karat, 22 karat da 24 karat ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Duk irin sarƙoƙin da kuke siya a Dubai akwai su a Hafsat Jewel Integrated Limited da ke nan garin Abuja a Wuse Market.
Har yanzu baka ce komai dangane da kayan ɗakin da ka ce za a siyo ba.
Karki da ba abun damuwa.
Furniture. A Vento Furniture za ku iya samun kowane irin kayayyakin ɗaki da amarya take buƙata don yin adon ɗaki irin na zamani. Bugu da ƙari, akwai wata garaɓasa mai suna Ango da Amarya wadda kamfanin Vento suka fara. Duk ango da amarya da suka zo suka sayayya kayan adon ɗakin su a Vento Furniture, akwai kyauta ta musamman wadda Vento Furniture ta tanadar musu.
Allah amarya, kuma Vento Furniture za mu je mu yi sayayya kayan ɗaki don mu more wannan garaɓasa.
Kwarai kuwa ango, na goyi da bayanka.
Yawwa, Vento Furniture. Ina angwaye da amare, ku garzaya Vento Furniture domin samun wannan garaɓasar kar ta wuce ku.
Za ku iya ziyartar rassanmu a wurare kamar haka: Shago mai lamba L32 33 Jabi Lake Mall, babban birnin tarayya Abuja, lamba 79 Allen Avenue, Ikeja, jihar Lagos, lamba 25 Glover Road, Ikoyi, jihar Lagos, lamba 7A Titina Zikwe, Port Harcourt, jihar Rivers. Ko ku shiga shafinmu na yanar gizo www.bentofurniture.com.
Vento Furniture, mun zagaye ko'ina. Salamu alaikum al'ummar jihar Kano. Ga wata garaɓasa ta samu, sabuwar kasuwar da ke tsakiyar shahararrun kasuwannin jihar Kano, wato Thuraya Mall, mallakin MC Dream Concept Limited. A wannan kasuwar za a mori abubuwa kamar haka: ruwan famfo mai inganci, magudanar ruwa, kayan yaƙi da gobara, ATM machine, masallaci, gidan wanka, tsayayyen wutar lantarki, tsaro na awa 24, wajen ajiye motoci na zamani, lambu don shaƙatawa, titi mai kyau da kuma sabis na intanet. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka. Ku garzaya ku mallaki naku shagon yanzu kafin shagunan su ƙare. Thuraya Mall, mallakin MC Dreams Concept Limited. Number 17/19 Niger Street, wato tsohon ginin Royal Tropicana.
'Yan kallo sukan ji daɗi su ga sababbin fuskoki a cikin shirye-shirye masu dogon zango, musamman a ce wannan sababbin fuskokin suna da jajircewa ƙwarai da gaske. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mutane suke matuƙar ƙaunar shirye-shirye masu dogon zango. Sannan kuma Bismillah.
Kai, anya zan sha shayi kuwa? Ka san ina kiyaye abubuwa da yawa, musamman da yake shekaru sun ja.
Z&Y Black Tea ne, na tabbata an ka sha godiya ce za ta biyo ba.
Lallai wannan ganyen shayin yayi. Ina matuƙar godiya a gare ka da ka gabatar min da shi. Na ji gaba ɗaya ba shi da irin wannan ɗacin da gafi-gafi irin na sauran ganyen shayi.
Wannan shine dalilin da ya sa masu ciwon siga, hawan jini da olsa suke iya sha ba tare da fargaba ba.
Lallai Z&Y Black Tea duniya ne, a ci gaba da gashi.
Z&Y ganyen shayi na.
Z&Y Black Tea.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu. Z&Y muke da nagarta.
Muna fatan dai lafiya.
Babanmu ya mutu, mun zama marayu. An ce babu maraya sai rago.
Mun zabura mun noma gonar da babanmu ya bar mana na gado. Amma abin da muka samu mu huɗu gaba ɗaya bai fi abincin mutum biyu ba.
An ce ba mu saka taki ba ne, duk noman da ba a sa taki ba, ba a samun komai.
Mun sayar da dukkanin abin da muka mallaka, mun sayi taki. A maimakon gonar da ya haɓaka, sai ya naƙasa.
An ce ba mai amfani da takin Boko Fertilizer ba ne.
Domin shi ne takin da idan kai amfani da shi a ƙaramar gona take iya bada amfanin gonan da ya fi na babban gona.
Mun sai da rabin gonarmu, mun zo da kuɗi isasshe domin mu ma a ba mu Boko Fertilizer domin sunan mu ya canja daga marayu.
Ina fatan za mu samu Boko Fertilizer, ba za a ce mana an wawashe shi ba.
Shi Boko Fertilizer bai taɓa yankewa ba, kuma muna da shi kala-kala, kuma sunan shi ma bunƙasar gona.
Alhamdulillah. Yaya, da kaka zan ƙara aure.
Ni kuma zan ƙara yaya.
Boko Fertilizer hanyar haɓaka gona da kuma haɓaka arzikinku. Boko Fertilizer akwai ire-irensu kamar NPK 2010-10 Special, 2010-5, 15-15 Special, 27-13-13, Special Maize Blends da sauransu. Suna da takin zamani na masara, shinkafa, dawa, maiwa, gero. Yana nan a Kuntire kan titin zuwa Ungogo number 61, Kano State. Lambar waya 070 35697939.
Kai, kun ga sarki. A'a, sarki, ashe kana zuwa Rufaida sayayya?
Kwarai kuwa, ai anan nake sayan duk wani launi na yogurt, fura, biredi, ruwa, shawarma, pizza.
Ga jama'ar gari, ya kamata ku san cewa a ko'ina kuke a faɗin jihar Kano da kewaye.
Za ku iya samun shagunan Rufaida a kusa da ku.
A unguwanni kamar su Sharaɗa, Kabuga da kuma Zuro.
Kamar su Kurna, Caranci da sauran ƙananan unguwanni.
Da kuma garuruwa kamar irin su Abuja, Bauchi, Maiduguri da kuma Lagos.
Za ku samu shagon Rufaida da kayansu gabaki ɗaya.
Rufaida Yogurts and Drinks.
Tun da ka ƙi ji, bara nuna ma a gurin nan akwai wanda suka fi ƙarshen ji.
Malam, hankuri fa na ce kai.
An ƙi a haƙura.
Kai kai kai, dakata.
Me yake faruwa ne?
Na zo ganin Alhaji Sale Alfindiki ne, shi kuma yana ne shiga.
Alhaji baya zuwa kamfani yanzu. Wani ne ya ce maka yana nan?
Daga inda aka turo ne aka ce in zo in gan shi. Ni kuma ina shigowa garin da na samu dan adaidaita tsawo ya kawo ni nan kamfanin.
Tabbas nan kamfanin sa ne. Amma yanzu Alhaji ya yarda da zuwa aikin kamfani. ‘Ya'yansa ne suke gudanar da komai a wannan kamfani, kuma dukansu yanzu ba sa nan. Saboda haka idan ya zama dole sai ka gan shi, ka je gida ka same shi.
To dan Allah kai ni gidan.
Wannan kuma ba daga ni ba. Because ko ni nake ma'aikaci a wannan kamfani, ban taɓa zuwa gidansa ba. Sai da safe.
Ka ji dai an gaya maku, to maza ka ɗau hanya ka bar ofis, ka bar gurin nan.
Shabi aka yi. Eh.
Yawa Zubairu, okay, ba min room 202 da Allah, sunan waye a ciki kuma da lamba wanda kuka rajista shi.
Okay, sir. Ina zuwa. Zan kira ka.
Kuma kada ka bari ma'aikata kowanne ya je cikin wannan daki saboda police suna nan suna bincike. Akwai gawar yarinyar nan da aka kashe.
Okay, Sir.
Ka ji abin da ce maka?
Altine?
Na'am, anti.
Kin san dai ni ce na yi sanadiyar zuwanki gidan yana kika fara aiki ko?
Haka ne, anti.
To lokaci yayi da zaki saka mu.
Ta wace hanya kenan, anti?
Ta hanyar sanar da ni abubuwan da yake faruwa a gidan yayana lokaci zuwa lokaci.
Ya na ga kin yi shiru?
Gaskiya ba zan iya wannan aikin ba, anti.
Kamar yaya ba za ki iya ba?
Saboda sun riƙe ni tamkar 'yar cikinsu, ba zan iya cin amanar su ba.
Kai, amma yarinyar nan gaskiya kin burge ni, haka ake son mutum da amana.
Dama gwada ki na yi. In ga ko za ki ci amanar su ki musu zagon ƙasa saboda kina ganin yanzu ba ma shiri.
Haba anti, ai ba zan iya hakan ba.
To kin kyauta, da fatan suna lafiya.
Lafiyan su ƙalau. Sai dai ba mu ji daɗin barin Siyama gidan ba da kuma abin da ya faru tsakaninki da Alhaji.
Kar ki damu da wannan. Komai zai wuce insha Allahu.
Yanzu dai kamata ya ki sanar da kawunan na naki. Saboda kin ga Alhaji ya fara tambaya na ina za a kai gaisuwa.
Ai already na riga na sanar da shi. Kawai ya ce zai kira ne gaya min a yaran da ya kamata ku je, sai in sanar da kai.
To shikenan, ba damuwa. Sai abu na biyu. Kamata ya a ce ƙanina da ƙanwarki sun saba da juna saboda kin ga yanzu zama ya zama dole.
Haka ne kam. Na ga yana da hankali sosai. Musamman ranar da muka haɗu a supermarket ɗin nan, na ga irin biyayyar da yake maka.
Ai ba shi da matsala. Amma dai ban sani ba ko da mu marayu ne?
A'a. To mu ɗin ma ai duk ɗaya, saboda ni da Amina duk haka muka tsinci kanmu.
Allah ya ji kan iyayenmu.
Amin.
Ni fa na kammala yanzu. Ke nake jira.
To.
Me alaƙa ta gaske da gaskiya? Kar mu biye wa so na zuciya. Me alaƙa?
Har yanzu kawai yarinyar nan a kashe. Ko lafiya?
Wai me ya faru? Ciska ya ce in same shi a ɗaki.
Kuma na je na tarar wata ta mutu a ɗakin.
Shin me yake faruwa?
Roja, mutumin ne yake ta kira ba.
Ka ɗauka mana.
Haba, rabu da shi, ba zan ɗaga ba, ƙyale shi ya ta kiransa. Yanzu haka hankalinsa a tashe yake, ko polis sun zo ma za su ɗauki tafi da shi.
Kuma haka ne fa.
Ka ƙyale shi ya ta kiransa har ya gaji da kira. Har ya isa ya ce zai fara abokantaka da ni ya ce zai guje ni. Haba.
Taska, ba ka da dama.
Roja, kamar baka san ni ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa, Dad.
Rai, kana lafiya?
Lafiya kalau.
A ɗazu bayan sallah asuba na ka koma bacci. Sai daga bai dace man tashe ka ba dai.
Ai, Dad, ban ma tashi ba sai wajen azahar.
Okay, that's good. Ah, Jurej, samu ji ka zauna, za mu yi magana da kai.
To Altine, ga wannan ke kuɗin mota.
So na gode Anta Hauwa, sai an jima.
Gaida su.
Na san za ki yi mamakin yadda na shiga cikin maganar ku na canza komai ko?
Ƙwarai.
Irin waɗannan yaran suna iya zama hatsari idan har suka san me mutum yake aikatawa.
Ƙwarai kuma fa haka ne.
Amma kin ga yanzu bata isa ta yi tunanin wani abu mara kyau kike shiryawa ba.
Haka ne kuma. Amma yanzu na tabbata kuma bata isa ta gaya Hajiya Fatima cewa na kira ta ba.
Gaskiya ne, kin ga yanzu sai ki canza dabara.
Na gama saƙa abin da zan yi a zuciyata.
Hajiya ikon Allah.
Me ka ce?
Wallahi Umma, nan ya zo yana ta maganganu yana surutu wai kin sa mahaifiyarsa a gaba.
Amma shi ne baka gaya mun ba?
Umma, bana so in kira ki ne in gaya miki in tayar miki da hankali.
Ai ni rashin gaya mun shine babban tashin hankali.
Kuma wallahi tallahi Hajiya, bai kamata a ƙyale shi ba.
Ai kai bata bakinka kake yi. Ka taɓa jin wanda ya ci bashin Hajiya Rukayya bai biya ta ba? Ba a yi shi ba. To bari ka jin gaya maka, ni duk wanda ya ci tuwo da ni to miya ya sha. Duk wanda bai ci buzu ba ko baya aman gashi.
Gaskiya.
Wannan adashe ne zubi har gida. Zan kai mata ɗauka.
Ya na ga kin yi shiru?
Ina mamakin yadda na kira wayan Amina na ji ta a kashe ne.
A ta ba mamaki cajin ta ne ya ƙare ko?
Amina fa ba ta rasa caji. Kullum tana yawo da faban saboda ma da kar ta rasa caji.
To, wataƙila ko wata matsala ce dai gaskiya.
To, haka ne, domin ta saba yin hakan idan ba ta so in kira ta idan ta tafi yawo.
To banda abinki yanzu mace kamar Amina sai kyana ta fita?
To ai ni irin discipline master ce, ba na sakar mata fuska ta wannan gefen.
Ah, a to dai wannan karin da ta ci arziki na.
Ta ci arzikin naka.
Godiya nake.
Wow. Gaskiya Husna kin san kala. Na yi dace da na same ki a matsayin matata.
Allah ko?
Allah.
Baka ga komai ba ma tukunna.
Allah.
Hello? Okay, kuna hanya? To mu haɗu a can ɗin. Aha.
Lafiya dai ko?
A lafiya. Ina matan nan da na gaya maka cewa za ta zo ta karɓi kayan?
Okay.
Ita ce muka yi magana da ita.
Is she ready?
Yeah, she is. Da Allah ku yi ƙoƙari ku kammala wannan aikin.
Insha Allah Hajiya, kafin ku dawo ma za mu gama in Allah da ya kusa gamawa.
Okay.
Ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa.
Kai Audu, billahi lazi ka kiyaye ni. Yanzu ashe Audu har wuyanka yayi isa ƙwarin da zaka je gidana ka bar min sallahu?
Ashe saƙon nawa ya isa kenan. Shi yasa kika to hafi jajan ba shiri kina huci kamar karyar da aka sace mata 'ya'ya. Ai na ɗauka da kika zo ma za ki rufe ni da duka ne.
A sai ka ce wacce ta gaji hauka? Ai ba mahaukaciya ce ni ba kuma ban gada ba. Balle in zo in nuna halin mahaukata. To abin da ya kawo ni Audu, daga yau ka shedi nake gaya maka kuma umarni nake baka ba shawara ba. Kar ka sake irin wannan tunda baka yi ladamar abin da ka gaya min ba. To hawainiyarka ta kiyaye rama.
Hajiya Rukayya, ai tun da na shiga gidanki na ajiye miki sako na fita lafiya. Ba wata sauran rama da ta rage a gonarki domin hawainiya ta ta riga ta yi kace-kace da ita.
Gaskiya ne. Ai dama barewa ba za ta gudu ɗanta ya rarrafe ba. Wallahi tallahi dole sai an nuna hali. An gada ba an sha a nono. To na dai gaya maka da kai da wanda yake ɗoro ka akan wannan layin da mai baka shawara da mai sa ka kai, wallahi duk na ishe ku dan walki ce ni daidai kugu.
Bari ki jin gaya miki, ba wanda ya sa ni, ni kaɗai na ishe ki. Kuma idan da wani shiri da kika yi na ɗaukan mataki to ina jiran ki. Ki fita ki bar min gida.
Ba zan fita ba, sajan wai ta fitar maka da ni. Ko ka naɗa gammo ka kai ni ƙofar gida ka da.
Ba za ki fita ba kenan. Husna, mu je, kin san ba zuciya.
Ke ma da ke ko a cikin lamarin. Yar mashe yar mashe da ke. Duk zan gamu da ku, zan yi magani. Duk zan gyara muku.
Halo ya Jamilu, an sauka lafiya?
Eh, na sauka, amma gaskiya ba lafiya ba.
Me faru?
Na sauka, amma wallahi na kasa ganin wanda na zo gani. Kuma da a ce ina da gurin da zan ɗan zauna kwana 2, da sai in yi hankuri da har sai na gan shi kafin in dawo.
Haba, in dai gurin zama ne wannan ba damuwa.
Allah ko?
Eh, akwai wani cousin ɗina da suke Kano, to zan yi magana da su, idan na yi zan haɗa ku.
Kai, amma na gode Nura.
A haba, ba damuwa. Kawai dai sai ka ji ni.
To shikenan, sai na ji ka.
Jurej.
Na'am Dad.
Abin da ya sa na ce ka zauna mu magana. Ka san tun rasuwar mahaifiyarka na ƙara aure sau ɗaya, amma mun rabu da ita. Sakamakon gallaza maka da musguna maka da take yi. Ka san duk abin da zai musguna maka ban buƙatar shi.
Na sani Dad. Wannan dalilin shine ya sa ka tura ni karatu ƙasar waje ban maka musu ba.
Na ji daɗin haka. Amma na fuskanci tun daga dawowarka karatu akwai wani abu da ke damunka.
Dad, ba wani abun da yake damuna.
Dakata, dakata, Jurej. Stop, stop. Ka san ni ne uwa, ni ne uba gare ka. So ba wani canji da zai bayyana gare ka face na fahimce shi.
Haka ne.
Me yake damunka?
Dama yarinyar nan ce da nake so, to shine kuma da na je wurinta sai take gaya min cewa an kawo kuɗin aurenta.
Wace yarinya kenan?
Wannan yarinyar wadda ka ce in rabu da ita lokacin da zan tafi karatu.
Ok. Wato gaskiya a lokacin na yi haka ne don ka mai da hankalinka akan karatunka. Amma na ji daɗin biyayya da kai mun. So lokaci ya yi da zan saka maka da duk abin da kake buƙata. 'Yar gidan waye?
Alhaji Sale Alfindiki.
Alhaji Sale Alfindiki, Alhaji Sale Alfindiki. Ok. Abin da nake so ka bar komai a hannuna. Insha Allah.
Kaga abin da na gaya maka ko? Daman na san fita ta yi, shi yasa take ɗaukan wayar.
To ni dai na riga na baki haƙuri. Ko da ta dawo kar ki ce yake mata komai. Ni da kaina zan zaunar da ita, zan nuna mata illar hakan.
To, shikenan. Zauna mana.
Zama kuma, ai zama bata ganni ba. Ni da nake kan hanya.
Ko ruwa ai ka zauna ka sha.
Yanzu ba muka gama cin abinci. Ai a ciki na a cike yake.
Ga wata sanarwa ta gaggawa daga hukumar 'yan sandan jihar nan. A yau ne aka tsinci gawar wata yarinya a wani ɗaki a Ƙorama Hotel. An tsinci gawar yarinyar ne bayan wasu miyagu sun kashe ta sun bar ta a cikin ɗakin. A halin yanzu babu wanda ya san sunanta sakamakon babu wata shaida da ta bayyanar da hakan. Amma ga hotonta da hukuma ta bayar.
Inna lillahi wa inna
Ga duk wanda ya shaida ta, ya tuntuɓi hukumar 'yan sanda ko kuma shugabannin Ƙorama Hotel.
Malam, kamata a yi tun da ka gama sai ka tashi ka ba wa wasu guri su ma su zo su samu.
Hello?
Jamilu ne ko?
Eh, Jamilu ne.
Sunana Rabilu. Makwabcin Nura ne bani nan baka.
Allah sarki, dama ya ce zai haɗa ni da wani.
Yanzu ka samu ɗan adadi sau sai ka haɗa ni da shi a waya. Zan gaya mishi inda zai kawo ka.
Ok, to na gode, na gode.
Cewa Allah shi kadai abin bauta, kowane ne ka bauta ka koma bayan Allah reject. Zai shiga.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Dalilin da ya shiga shine ba shi bukatun su ba. Ba su kuma ke defend abin da ba su so ba. Babba yana kan shi.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Habiba kenan, kin yi mamakin gani na ko?
Akan me zan yi mamakin ganin ka ni kuwa?
To ai na ga ko wurin zama baki ce in gashi in zauna ba.
Kai ɗin ne yanzu har sai na ce maka guri ka zauna a cikin gidan nan, bismillah zauna. Shikenan.
Kinga. Bari ma maganar zama.
To.
Dan ba shi ya kawo ni ba. Kawai sai na ji abu ya faru haka.
Me ya faru?
Abin alheri mana, an sai miki gida ga ɗuma-ɗuman kujeru. Tsohuwa za ta tasa. Na ce ba a gaya min ba ni ma in zo in yi murna. Ko bakin ciki ake min.
Waɗanda suka dace da a faɗa musu abin alheri, an faɗa musu tuntuni.
Au. Habiba.
Ina jin ka.
Ni ba ma na cikin mutanen da suka cancanci a gaya musu abin alheri saboda ana mun bakin ciki in zo in taya murna ko ni ma Allah zai sa in gurgura ni ma na haraban ya fito. Bakin cikin haka ake mun ko?
Kanka ake ji.
Kinga, Habiba, duk ba ma wannan ba. Dan ke na ga sai na bullo miki ta bayan gida tukun. A wancan tsohon gidan. Za ki ɗauko mukullin gidan.
Me?
Hada takardunsa.
Gaskiya wannan abin yana ɗaure mun kai.
Kamar ya kenan?
Ta ya mutum zai ce na je na same shi a ɗaki? Sannan na je ina jin labarin cewa an tsinci gawa a lambar ɗakin da ya bani, kuma ne ta kiran shi a waya baya ɗauka.
Hisham kenan. Shari fa irin na su cizga, tunda Allah ya tsallakar da kai sai dai ka gode wa Allah.
A'a. Wallahi zan je in same shi ni da shi mai gaba da gaba.
Da za ka ji magana na da ka ƙyale shi.
Haba Fahad. Ta ya mutum zai mun irin wannan abun kuma ka ce na ƙyale shi?
Haba Hisham, maganar kisa ake fa. Kar ka je garin sa'in sa da shi. Ka sa kanka a ciki, ka san Alhaji in ya ji ba zai ji daɗi ba.
Haka ne. Kuma ka yi magana mai ma'ana.
Amina, Amina, Amina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare ki.
Yanzu ba kuka take buƙata ba, addu'a take. Allah ya ji kanta.
Oga, tun na buƙata ta biya ya kamata a sallame ni in tafi.
Matsala ta da kai kenan Roja. Azarbabi da sauri. Ka bari mu ga yadda abin nan zai yi.
Ka san ni na kama ɗakin nan, kada bincike bincike ta ritsa da ni.
Roja, ka bari mu ga wannan tsarin da muka shirya tukunna mu ga yadda ya bulla. Ka gane?
Ok. Ni zan tafi.
Sauka lafiya.
A kan me zan baka makullin gida har da takardu?
Tuhuma ta ma zaki kenan. Za mu koma can ne tun da ke kin dawo nan, ɗau iyalina mu tare a can.
Lallai Balarabe, ai ko jaririya ce ni. Wallahi tallahi ba za ta yadda ta ɗauki wannan renin wayan da ka zo da shi ba.
Me maganar renin wayo a ciki? Ni da gidan ɗan uwana halak malak ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, har za ki tsaki na mu wannan zancen.
To kuma sai gadon gidan ya faɗo a gadon ƴata kuma ko?
Sai ki raba ni da Halisar cewar ba ƴata ba ce.
Da take ƴarka a yanzu ba, da ta yi arziki ko ta zama ƴarka? Kar ka manta ɗawainiyar makarantar ta me ka taɓa yi a kai? Ka taɓa biya? Haka kuma da mahaifinta ya faɗi ya mutu, ka taɓa zuwa kai wata ɗawainiya da ita?
Ke Habiba, ba fa na san rashin kunya.
Eh?
Wallahi ba na san rashin kunya. Geme geme da ni ba zan tsaya kina nema ki gaya min magana ba. Ina gaya miki.
Balarabe.
Habiba.
Ashe baka da kunya? Fitsararre ne kai?
Habiba, ni za ki kalla ki ce ba ni da kunya? To duk inda mara kunya ta ƙare, ba ta kai ke ba. Wacce take neman ta raba kan zumunci. Muna so mu daidaita dukiyar ɗan uwa, ke kina nema sai an bi hanyar da za a tarwatsa ta. Gida zai je ya zauna haka ne a lalace ba mutum? Ke baki san aljanu ne suke tarewa a gidan ba? In ba kowa a ciki.
Da ka gafara can kamar shiru. Ka rufe min baki. Kai.
Ne fitsararre mara kunya, tantiri. Kai, kar ka manta na ci fitsarinka. Na maka wanka na goya ka a bayana. Yanzu za ka zo ka tsaya a gabana kana mun rashin kunya. Ka kiyaye ni.
Kada Allah kafura can wacce take yin abu ba dan Allah ba. In dan Allah kika yi, ki bari Allah biya ki mana, sai kin tsaya tun a nan duniya kina ta wani shimfiɗe shimfiɗen abubuwa. Da ina yaron ba mun tsina ke ba, in an ce mun wanka mun tsina ke saboda mugunta irin taki.
O kana riƙe da wannan ba ka ba mu guri mara kunya fitsararre. Ni da kai ne wallahi.
Banza mahaukacin.
Eh. Da haɗila kun gaman fitsararre na shigan kaɗi wannan. Kai?
Salamu alaikum.
Amin wa
Alaƙa, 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 alaƙa. Muna da alaƙa kyakkyawa da abokina, muna rufe sirrin juna ni da aminina. Bacci baya raba mu, tare muke koyaushe dare rana. Rayuwar mu muke don gina kanmu mu kaucewa barna. Alaƙa ba a yin ta babu fahimtar juna. Alaƙa ana yi ne in har da fahimtar juna. Alaƙa ana ginawa ne a cikin amana. Alaƙa gyara ake a ciki baya da ɓarna. Alaƙar gaskiya san juna. Ɓoye wa juna sirri ko don wata rana. Ko ba a shiri in dai da akwai amana. Za a dinga tuno alkhairan juna. Me alaƙa ta gaske da gaskiya. Kar mu biye wa so so na zuciya.